Rundunar sojin Amurka ta gabatar da cikakken shiri ga ma'aikatar yaƙi domin yiwuwar kai hare-hare Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan umarnin Shugaba Donald Trump kan zargin kisan Kiristoci da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai. Jaridar New York Times ta ruwaito cewa kwamandan rundunar sojin yaƙin Amurka a nahiyar Afirka ya aika da nau'ikan farmaki uku ga ministan ma'aikatar Pete Hegseth a farkon wannan makon. Matakai uku na farmakin Amurka a Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa shirin ya kasu kashi uku: mai nauyi, matsakaici da mai sauƙi. Kowanne yana nufin baiwa Amurka damar yin amfani da ƙarfin soja. Ya ƙara da cewa farmaki mai nauyi shine mafi ƙarfi, wanda zai shafi tura jiragen yaƙi da manyan jiragen ruwa zuwa tekun Gini a kusa da Najeriya. A ƙarƙashin wannan tsari, Amurka za ta iya amfani da jiragen yaƙi masu linzami ko masu nisan zango domin kai hare-hare arewacin Najeriya. A gefe guda kuma, matsakaicin farmaki ya shafi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai farmaki kan sansanonin mayaƙa, motoci da sansanoni a arewacin ƙasar nan. Sojoji sun ce jiragen nan na iya yin sintiri na tsawon sa'o'i kafin su kai hari, yayin da sauran jami'an leƙen asiri za su tattara bayanai kan yadda mayaƙan ke motsi domin samun kai hari. Farmaki mai sauƙi kuwa ya shafi haɗin gwiwa tsakanin Amurka da gwamnatin Najeriya wajen baiwa dakarun ƙasar horo da kayan aiki domin yaƙar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda. Martanin wasu sojojin Amurka, wani jami'in soja ya ce babban manufar shirin ita ce murƙushe 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, kare Kiristoci daga hare-haren makamai da kawo ƙarshen tayar da ƙayar baya. Sai dai wasu tsoffin hafsoshin soja sun nuna damuwa game da wannan shiri, suna masu gargaɗi cewa zai iya zama kamar kuskuren yaƙin Iraki da Afghanistan. Janar Paul D. Eaton da ya yi ritaya daga rundunar soja ya bayyana cewa zai zama babban kuskure idan Amurka ta sake faɗawa irin wannan yaƙi. Ya ƙara jaddada cewa jama'ar Amurka ba su da sha'awar sake maimaita irin wannan yaƙin da aka yi a Iraki ko Afghanistan. Premium Times ta rawaito cewa wasu jami'an soja sun bayyana cewa harin ta sama da Trump ke son yi zai iya tayar da hankali kuma ba zai warware matsalar ba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku.